Uwa musulmi, muna cikin har yau gwada abubuwan da suke da alaƙa da sallah da masallaci da masu sallah. A jiya mun yi faɗakarwa kan iƙama, wanda zai yi iƙama, wanda liman ya bashi ya dama ya yi iƙama, sannan kuma da masu iƙama abin da ya kamata wanda ake iƙama tare da su, abin da za su faɗa. Abin da ya fito bakin mai iƙama shi za ka faɗa, ba ƙari ba ragi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Sannan kuma abin da yake da mahimmanci bayan iƙama, yana da kyawo kakin kabbaran liman kowa ya duba ya gani yaya ne ya yi sahun shi, ya yi sahun da ya dace da sunna ko kuma ya yi san ran shi. A wannan ɓangare akwai matsala sosai, mutane da yawa suna girman kai a wurin gyara sahu. Shi yasa kake gani wagga sunna sai ta ɓace. Wace sunna? Maza Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce aka tada iqama, sahabbai suka ce ana ɗaukar lokaci, manzo Allah yana wakilta a cikin kowane sahu wanda zai diba mishi sahun nan an yi shi daidai ko ba a yi shi ba. Ana tsaye ana jira sai an kai har sahun ƙarshe, sannan an ce ma manzo Allah a zo a gaya mishi, a ba shi resulta, a ce annabi sahun nan duka sun gyaru. Sannan manzo Allah ya waiwaya ya yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin gyara sahu, wata rana suka ce ya ce a gyara sahu, har yayi zai yi kabbara, yake cewa ibadallah, ya ku bayan Allah, ni ina ganin ku ta bayana, ina ganin ku ta bayana, latasuwunna sufufakum, ko ku gyara sahunku, aw liyukhalifanna Allah baina qulubikum, ko kuma Allah ya sanya adawa tsakaninku. Yana daga cikin rashin gyara sahu yana kawo rigima a masallaci. Rashin gyara sahu shike kawo tashin hankali. Asalin fitina a masallaci rashin gyara sahu. Wannan shine maza Allah ya ce aw liyukhalifanna Allah baina maza baina wujuhikum aw ay qulubikum, zukatanku su samu saɓani. Kana gamuwa da dan uwanka, ole ka so shi sai dai ka bashi haushi ya baka. Kana gamuwa da wata ni'ima da Allah ma dan uwanka, sai dai kai hasadarta. Duka sahu ne ke ka haka. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi maza saffan ka'annahum maza bunyanun marsus. Katanga wadda ta laƙi da juna suka shige. Da yawan mu daga cikin ƴan uwa musulmi, shekara nawa muna sallah, shekara nawa malamai suna tsaye akan daidaita mu, amma har yanzu ba mu daidaitu ba. Har yanzu ba mu daidaitu ba. Kowa so yake abin da ya ga dama. Addinin gaha zaka ga an ɗauki fuska kamar an fahimce shi, amma wallahi yanzu ne ya kamata a karantar da mutane addini inda aka nufe su ba can ba. Dan kaga mutum yana wani gunguni gunguni, yana wani karance karance, ba ya fahimce shi ba wallahi, sai an ga aiki zahiri. Kai dan kaga mutum ya ɗauki littafi yana yawo, yana lungu lungu, yana shige shige, yana fita, kai zato wallahi bai fahimce shi ba. Dole sai an gwada an gani, shine fahimta addini. Shi yasa malamai suka ce a wurin gyara sahu dole ne kafaɗa da kafaɗa su game kik, ƙafa da ƙafa su game kik, ba wai haɗa yatsa ba wagga sai ka ga mutane sun yi wani triangle haka, an zo an haɗa, ba wannan ba ne, wannan kuskure ne. Wannan idan ƙafa ya gamu da idan ƙafa ɗan uwanka, sannan haka ba zai faru ba. Dukkan mutumin da ya haka, wannan mun faɗa, da Allah zo ka gani, zo malam taso a gani. Da yawa yanzu kun gani dai haka, wani sai ya tambaya na yi tsewa mai kyau a sallah, ga kuskure ne, yi tsewa irin tawar ga ka gani. Taho, to wannan yayi nan, to wanga shine sahumuha, shine sahumuha wanga game ka da in game ni to Ya yake? Kaga an rihe. To wannan shine manzo Allah yake cewa suddul furaj al khalal, abubuwa wa'anga dole in ka zo kai sallah, kai ka gudu kai haka ka bubbuɗe kaman gidanka, ba haka ba ne. Wannan ibada ce, dole kenan ka sunkuyo da kanka. In an ce ka gyara, ka gyara. Ba a buɗe ƙawa. Duk wanda ka gani yayi sallah ya buɗe ƙawa, to bai fahimci sahu ba, bai fahimce shi ba. Dole ne ka matse in dai ka yi tsayewa haka. Allah bai yi mutum haka ba. Haka ne tsayuwarka, tsayuwa ta daidai ni take haka, haka shine zati na haka. Kenan duk wanda ya zo yi daidai zatin shi, to kuma duk wanda ya zo ya rabu sai kun game.